Hukumar Hisba ta jihar Kano, kuma reshen shiya ta cikin birni, tare da jagorancin kwamanda na ƙaramar hukumar birni, Malam Tanko Hamidan Alasaka, mun shigo da shugabannin wannan tasha da wannan kasuwa, wannan shago da kuma ragowar shagungunan da ake harkar wannan sana'ar cacar a jihar Kano. Bisa addininmu da al'adarmu ba ta da buƙatar wannan sana'ar. Mun zo mu musu yankan hanzari a matakin farko na shari'a, mu tunasar da su al'ummar Kano sama da miliyan 25 ba sa buƙatar wannan cacar.
To kuma an tabbatar da wani abu da suke gudanarwa na cacar a gurin?
Ita caca addinin Musulunci gaba ɗaya mata yankan hanzari. So don haka mun zo ne a matakin mu sanar da su, wala Allah mai bi sun manta, tunda mutanenmu ne da al'ummar mu a wannan jiha suke zuwa su yi, mu gaya musu ba ma da buƙata. Zuwa mai bi gobe da ku za mu dawo ku ga mataki na gaban mun tarar ana yin wani abu a wannan guri. So muna gaya miki kar mu ƙara gani, kuma ki zo ofis ɗin Hisba na Kano Municipal nan kusa da gidan sarki, muna neman ki.
Kun saurari gargaɗin Zonal Operation na hukumar Hisba da ke jihar Kano yayin da suka kai samame cikin tashar Ƙofar Wambai da ke nan cikin ƙaramar hukumar birnin Kano. A daidai wannan lokaci babban kwamandan Hisba na jihar Kano, wato Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya kai ziyarar ta'aziyya ga matar da aka je aka kashe ta ita da 'ya'yanta a unguwar Cirancin Ɗorayi da ke nan jihar Kano. Inda a wannan lokaci za ku kasance da ni Baffa Kabara, wanda nake jagorantar wannan akalar shirin. Malamin ya yi addu'a Allah ya ji ƙan mamatan, Allah ya sada su da Annabi.